Mita 93.1 Arewa Rediyo, ƙarfe 5 da minti 4 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe 4 da minti 4 agogon GMT da ƙasar Ghana, a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya ƙarfe 7 da minti 4. A birnin Barcelona na ƙasar Sifaniya ƙarfe 6 da minti 4, a birnin Turin na ƙasar Italiya ƙarfe 6 da minti 4, a birnin Lisbon na ƙasar Portugal ƙarfe 5 da minti 4. A birnin London ƙarfe 5 da minti 4. Shirin dandalin magoya bayan ƙwallon ƙafa a yammacin wannan rana ta Alhamis. Yau take 10 ga watan Nuwamba shekarar 2022. Yau ma kama kowace rana shirin bai sauya ba, kai tsaye shiri ne na Alawa Irin Tada wanda zai zo maka daga yanzu har zuwa lokacin da za a karkare wannan shiri. Shirin Alawa Irin Tada shiri ne da hukumar gudanarwa ta Arewa Rediyo ta kirkire shi ba don komai ba don a tuna da mazan jiya, musamman ma a fage na ƙwallon ƙafa, wanda suka ba wa jihar Kano, ƙasa da ma Afirka gudunmawa a fage na ƙwallon ƙafa. Yau muna mako na 39, kuma kai tsaye bakon da za mu tattauna da shi ya riga ya iso wannan zaure, yayin da kowane lokaci daga yanzu za mu fada cikin shirin kuji da wa muke tare. AA Ciko sunana, kuma kai tsaye ina tare da ɗan uwa abokin aiki Ibrahim London Boy Jigire, da shi za mu gabatar da wannan shiri daga yanzu har zuwa lokacin da za a karkare wannan shiri. London Boy, barkanka da yammaci, da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah, eh Ciko dan saurayi, barka da wannan yammaci. Masu sauraro, assalamu alaikum, da fatan za ku kasance da mu a wannan shiri daga yanzu har zuwa lokacin da za a karkare idan Allah yarda.
To, da fatan za ku kasance da mu daga yanzu har zuwa lokacin da za a karkare wannan shiri idan Allah ya yarda. A gurguje zan haɗa ku da London Boy in ji sakonnin da yake wajensa, kana daga bisani in karanta saƙon da yake wajena, kala idan Allah ya ba mu aron lokaci kuma mu faɗa mu ji kai tsaye da bakon da muke tare da shi a cikin shirin Alawa Irin Ta da London Boy.
To, zan iya cewa a wasan da ake bugawa na cin kofin Ibrahim Galadima wanda ake gudanarwa a filin wasa na Sani Abacha kenan da ke Ƙofar Mata, ƙungiyoyin da suka samu nasarar zuwa wasan kusa da na ƙarshe, wato semi final kenan, za a kuma a ci gaba da yin wasannin idan Allah ya kai mu ranar Talata mai zuwa, wato 15 ga wata, da kuma ranar Laraba 16 ga wata. Ƙungiyar da za ta fara yin wasa a cikin 'yan wasannin semi final ɗin, akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Junior Kano Pillars, za su fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Greater Tomorrow. Wannan wasan za a yi shi ne ranar Talata idan Allah ya kai mu. Sannan kuma ranar Laraba idan Allah ya kai mu akwai wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kileba Warriors da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Stars. Shine wasan da za a yi ranar Laraba idan Allah ya kai mu. Su ne wasannin kusa da na ƙarshe na cin kofin gasar Ibrahim Galadima. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars a reshen ƙaramar hukumar Dala ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Karas za su gudanar da taron su da suka saba yi a duk ranar Juma'a da suke gudanarwa idan Allah ya kai mu gobe 10 ga wata kenan. Taron an saba yin sa ne, za a yi shi wurin taro Gwammaja gidan kwano kusa da Rufai da Yogurt a nan Gwammaja din da misalin ƙarfe 7 na dare. Sakon ya fito daga Babar Gula, shine jami'in yaɗa labarai na Dala chapter ɗin Kano Pillars. Akwai kuma wasa da ake fafatawa, shi ma wasa ne na kusa da na kusa da na ƙarshe, wato quarter final. A ranar 10 ga wata za a fara, ko in ce Alhamis ɗin nan kenan, yau kenan. Ƙungiyar ƙwallon, yanzu ma tuni an take wasan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rimin Kebe United suna fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ɗan Malam Tudun Wada. Sannan wasan gobe da za a yi ranar Juma'a 11 ga wata shine wasa na biyu na semi final ɗin zan ci kenan, tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tawayiya Tudun Murtala da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dakata Santaral da misalin ƙarfe 4 a filin wasa na Kawaji ake yin wannan wasanni. Sako daga Mustapha a Jasko Dakata shine ya turo da wannan sako. Irin su Adamu Aliyu Lamfat Kiru da kuma shi Sa'ad SD na Gudu, muna godiya da sakonninku. Zan iya cewa iyakacin
Mita 93.1 Arewa Rediyo. A nan ma al'ummar garin jihar Anambra ne mazauna nan jihar Kano suka karrama shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano, Dr. Sharu Rabiu Inuwa Ahalan, bisa irin gudunmawar da yake bayarwa a fage na ƙwallon ƙafa, musamman ma sun ce yankin su na Sabon Gari, kamar Mr Mike, kamar yadda muka samu saƙon daga Mr Mike, shine ya turo da wannan sako daga unguwar Sabon Gari. Yayin da a gasar da ake bugawa ta Ahalan din a gobe za a ci gaba a unguwar Rijiyar Zaki. Kano Traveling za ta fafata da Queens United sheka da misalin ƙarfe 4. Ranar Asabar akwai wasanni guda biyu: Ketco za ta fafata da Superstar sheka da misalin ƙarfe 2. Sky Limit za ta fafata da Hausawa United.
Da misalin ƙarfe 4 ranar Lahadi za a ci gaba da gasar. Tottenham Rijiyar Zaki za ta fafata da MDK Sport da misalin ƙarfe 2, yayin da da misalin ƙarfe 4 ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Sheshe za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sauna Emirate da a filin da aka fi sani na makaranta da ke kan titin Rumfar Shehu a unguwar Rijiyar Zaki. A nan ma an ce gobe idan Allah ya kai mu za a fafata gasar da aka saba yi a dukkanin shekara ta unguwar Dan Maliki, a unguwar Cika Sarari kenan da ke yankin Dan Maliki. A goben idan Allah ya kai mu, 'yan ƙasa da shekaru 30 za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 'yan ƙasa da shekaru 17. London Boy, akwai 'yan ƙasa da shekaru 30 ne a ƙwallon ƙafa?
Kai, ai kusan kamar su ne dai ba za a iya, su ne dai kawai manyan, ai babu ƙasa da shekaru daga dai 21, 17, 16 haka suke, har da 12 ma.
To sun ce 'yan ƙasa da shekaru 30 ne za su fafata da 'yan ƙasa da shekaru 17 da misalin ƙarfe 4 na yamma a filin wasa na firamarin Dan Maliki. Sai kuma ranar Lahadi. To sai kuma ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. 'Yan ƙasa da ranar Lahadi 13 ga wannan wata kenan, 'yan ƙasa da shekaru 25 za su fafata da 'yan ƙasa da shekaru 22 da misalin ƙarfe 4 a filin wasa na firamarin Dan Maliki, kamar yadda Sagiri ya turo da wannan sako. Mita 93.1 Arewa Rediyo, za mu je mu dawo, muna dawowa kai tsaye za mu fada cikin shirin Alawa Irin Tada mako na 39.
Allah ɗaya gari bamban.
Mita 93.1 Arewa Rediyo. A nan ma an ce a gobe Juma'a za a buga wasan sada zumunci tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta All Star Academy Zakirai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Dawaki United a Gabasawa da misalin ƙarfe 4, kamar yadda Dan Jummai Mofol shine ya turo da wannan sako. Tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Raka Robers Isa Abdullahi Jazino ya ce yana gayyatar daukacin musamman ma al'umma arewa irin tada da yan alewa irin tada kenan, tun daga wanda suka fafata wasa da kuma masu sauraron wannan shiri. Zai aurar da yarsa idan Allah ya kai mu ranar Asabar ta sama kenan, idan Allah ya nuna mana kwanaki 9 kenan masu zuwa, kamar yadda Isa Abdullahi Jazino ya turo da wannan sako. Kai tsaye a daidai wannan lokaci a mako na farko cikin shirin Alawa Irin ta Da mun tattauna da Profesa Garba AA ya kasai. A mako na biyu Abdulsalam Ibrahim Dishola. A mako na uku mun tattauna da Magaji Garba Mega. A mako na huɗu Muhammad Musa Santana ya kasance da mu. A mako na biyar Baban Gida Umar Little. A mako na shida mun tattauna da Honorable Idris Ayiye. A mako na bakwai Usaina Alabi. A mako na takwas mun tattauna da dan majalisa na karamar hukumar Birni Salisu Maja Ahmad Gwangwazo. A mako na tara murgaye Aminu Kolo ne ya kasance da mu. A mako na 10 Abdulaziz Faska. A mako na 11 Sabo Cokali ya kasance da mu. A mako na 12 Aminu Muhammad Hakimi. A mako na 13 Rabi'u Abdu Sharifai. A mako na 14 Ahmad Bubu wanda ake mai lakabi da Bulus dan gwamna. A mako na 15 Dan Laji George Best. A mako na 16 Idris Musa Jidwain. A mako na 17 Sani Dan Malam wanda ko kuma shugaban Falastinu, shugaban magoya bayan Raka Robers da na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ayuba Ahmad Kinna. A mako na 18 Nazifi Muhammad Nazifin Raka. A mako na 19 Sani Jiniya Dan Malam. A mako na 20 Abdullahi Burusa Dan Yamana. A mako na 21 Isa Abdullahi Jazino. A mako na 22 Kawu Rosi. Mako na 23 mun tattauna da Abdulrazak Baba. Mako na 24 Profesa Rabi'u Canhu ya kasance da mu. Mako na 25 Rabi'u Muhammad Rabi'u Fele mai unguwar Zango. Mako na 26 Uba Bala Masallaci. Mako na 27 Alhaji Kabiru Baita. Mako na 28 mun tattauna da Salisu Bage. Mako na 29 Bala dan Bala 11 wanda ake mai lakabi da Dan Zaria. Mako na 30 Abdullahi Babalola. Mako na 31 Muntari Odiye. Mako na 32 mun tattauna da Umar Usaini Sirius. Mako na 33 Abba Hassan Kankura. Mako na 34 Tijjani Loliye. Mako na 35 kwa mun tattauna da Tijjani Dan Laure. Mako na 36 Ubaliya Shasha. Mako na 37 Umar Muhammad Dan Mamu. Mako na 38 mun tattauna da Sabo Solo. Yau muna mako na 39, kai tsaye muna tare da Yusuf Abdullahi Barde, Yusuf Abdullahi Barde shine wanda zai kasance da mu a daidai wannan lokaci, kuma tuni ya riga ya iso wannan zaure. Yusuf Abdullahi Barde yana da sunaye kala-kala da ake kiransa da shi. Yusuf Abdullahi Barde, ko ka ce mai AKA, ko ka ce mai Sikifa, ko ka ce mai Kwamanda. Ya fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fage Blue Tigers, ya fafata a Fage Milo, ya fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kavajet, ya fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Custom, ya yi kaftin a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ɗanta ta United, ya fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Soka Ambassadors da kuma sauran wasanni da aka yi, musamman ma na makarantu. Kai tsaye a daidai wannan lokaci Yusuf Abdullahi Barde yana tare da mu, musamman ma dukkanin masu kallon mu a shafin sada zumunta a ko ina a faɗin duniya za su ga ga bakon mu nan muna tare da shi. Al'ummar jihar Kano da ma masu kallon mu a ko ina a sassa na duniya suna tare da kai. Da farko dan takaitaccen tarihi, kana mu shiga fage na ƙwallon kafa.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraron mu, assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Kamar yadda sanarwa ta gabata, ni dai sunana Yusuf Abdullahi, wanda ake lakabi da Barde. Wasu sukan ce da ni Skifa, waɗansu kuma sukan kira ni da Komanda. To ala ayi halin, kowane aka kira ni daga cikin sunana ne. Ni an haife ni a unguwar Fagge, na tashi a Fage, na yi makaranta ta primary school a Fage. Har ila yau bayan na gama primary school a Fage, na je makaranta ta gaba da primary school a GSS Rano, wanda na samu shekara 2 a wannan makaranta. A lokacin aka yi deboarding, lokacin ina iya tunawa lokacin gwamna Muhammadu Abubakar Rimi marigayi, Allah ya ji kansa da gafara. So bayan nan aka dawo da mu gida Kano kenan. Sai na tsinci kaina a makarantar GSS Sharaɗa, wanda nan ne na yi karatun aji 2, aji 3, aji 4, aji 5, na kammala wannan makaranta. Bayan nan kuma sai na shiga kwalejin Kano Poly, makarantar fasaha kenan gida. Yawwa. So a nan shi ma da na fito na gama, sai na samu appointment da banki da wancan lokacin ake kiransa da Intercity Bank, wanda na jin su ne suka yi merging suka da sauran bankuna suka zama Unity Bank. Bayan nan na samu kamar tsawon shekara 5 ina aiki da Intercity Bank. Daga nan bayan na bar Intercity Bank shine na join Dangote, kamfanin Dangote, wanda yake har yanzu muna tare da su kimanin shekara 23 zuwa da 4 kenan. Wannan shine takaitaccen tarihi.
To sai mu fada fage na ƙwallon kafa mu ji yadda aka yi gwagwarmaya. Mu fara da ƙungiyar ƙwallon kafa ka ta farko da ka fafata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fage Blue Tigers. Kungiya ce ta unguwa ne daga jin wannan suna.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Wannan ƙungiya ce ta unguwa da ita aka fara, wanda yake a lokacin kasan ana ƙuruciya, bala ce wanda yake team ne wanda yake an yi shi haka na club ɗin unguwa haka tare da sauran abokai haka, ko ba haka ba. To, mun fafata wasanni daidai gwargwado irin namu dai na
To mai sauraro zai so ya ji matakin da kake fafatawa a fage na ƙwallon kafa.
Eh, ni na buga midfield ne.
Dan wasan tsakiya.
Dan wasan tsakiya.
Na'am.
Ko lamba 4 ko 8 ko 10. Duk da ka sa ni zan buga, insha Allah.
Duka. Inda ya tsakiya ne.
Inda tsakiya ne.
Na'am.
Duk da ka sa ni zan buga.
To a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fage Blue Tigers ka daɗe kana fafatawa a wannan ƙungiya?
Eh, an ɗan yi aƙalla dai mun samu kamar shekara 4 zuwa 3.
A wannan ƙungiya.
Zuwa 3 zuwa 4, sorry. Yawwa, ana fafata.
Na'am. To za ka iya tuna wasu 'yan wasa da kuka yi murza leda a wannan lokacin?
Eh, akwai 'yan wasa kamar su Ibrahim Yusuf Jari, wanda ake masa lakabi da Joga.
Yana nan?
Yana nan a raye.
Na'am.
Akwai Awal Musa Awal Mada. Akwai Sabo Sabule. Akwai Yakubu. Akwai ɗan jinjirin Kwacha, Allah ya masa rasuwa.
To Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
To kuma kana wannan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fage Blue Tigers, sai aka tsinci kai a ina ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fage Milo?
Yes.
Kai ne ka kai kanka ko kuma neman ka suka yi ganin yadda kake murza leda a nan?
Eh, to ita wannan ƙungiya ta Fage Milo duk dai ana kusa da kusa.
Duk ta unguwa ce.
Duk ta unguwa ce. Ko ba haka ba? To saboda haka a wani lokaci muna wasa a Blue Tigers, sai muka ga kuma ga ita wannan ƙungiya ta Fage Milo.
Tana sama da ku watakila.
Wanda ta ɗarawa wannan ƙungiya ta Blue Tigers. To wannan shine ya sa muka fita daga Fage Blue Tigers.
Misali kai ne ka kai kanka ko kuma su ne suka neme ka?
A wannan ni na kai kaina.
Kai ne ka kai kanka.
Insha Allah.
Kuma da ka kai ba a samu tasgaro?
Ba wani tasgaro ko wani tasgaro.
Na'am.
Tun da daman watakila sun san yadda kake.
Dama an Wannan gaskiya ne. San yadda ake.
To, a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fage Milo, an daɗe ana fafatawa ne a wannan ƙungiya?
Eh, abin mun daɗe muna buga ƙungiyar Fage, abin ƙwallon ƙafa ta Fage Milo. Dan akalla ba ƙasar ba, sai in ce mun samu kamar kimanin shekara 8 zuwa 9.
A wannan ƙungiya?
Wannan ƙungiya ana fafata.
Kuma baka samu canjin sheƙa na kana bugawa a mataki na ɗan tsakiya ka koma baya, baka samu wannan abun?
Ko da tun da na fara ni mataki na wannan ɗan tsakiya nake buga, matakin midfielder. Lamba 4, 8 ko 10. Shine position ɗina.
A Fage Milan ma kuma haka abin ya kasance. Na'am, to kana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fage Milo, akwai wasu nasarori da ka samu ne a wannan ƙungiya?
Eh, akwai nasarori daidai gwargwaro, akwai nasarori da aka samu. Wanda ke a tarihin ma ita ƙungiya ta Fage Milo, wato ya kasance muna training a filin senior, wanda ake cewa fili ne wanda yake kusa da filin masallacin Juma'a na waje. Filin masallacin Juma'a na Fage.
Na'am na'am.
Wanda a lokacin muna training, in zan iya tunawa, akwai wani club a bayanmu wanda ana kiransu da Mass Pillars. Mu da su muke training, maƙotan juna ne. Sai ya zama na cewa a wani lokacin sai aka ba mu notice cewa mu tashi daga wannan fili saboda ana so a faɗaɗa masallacin Juma'a da Fage. Aka ba mu notice. To ka san wani lokacin da yawa za ka ga wani abu ya same ka ba ka san shi kuma a zama maka
Dole dole.
A lokacin gaskiya mun samu damuwa, saboda a lokacin mun rasa, muna ta tunani ina za mu koma, ina za mu koma da training ɗinmu. To haka dai ba daɗi dai, haka dole muka bar filin.
To kuka yi ina daga lokacin?
Daga lokacin shine muka shiga neman inda za mu koma ɗin. Muna neman inda za mu koma, Allah da ikonsa sai Allah ya kai mu hanyar airport. Dan hanyar airport. Wannan filin za a yi asibiti a gurin. Asibitin da ake sojoji, ƙwarai.
Sojojin nan kamar Kamar Gamji ko?
Ya ku Gamji. To kafin a yi asibitin muna yawo mu na neman fili, sai kawai muka je muka da wannan filin.
Kawai fili ne fetal.
Muka clearing, muka sa goalpost muka Ba tambayi kowa ba.
Ba ku tambayi kowa ba.
Ana nan wajen mun samu kamar sati 2 zuwa 3 muna training. Kawai sai muka ga wata mota zungure da baka ta zo. Tana zuwa kawai sai muka ga wani an shaƙi mai kuɗi ya fito. Babban mutum. Wannan mutum ba kowa bane, marigayi ne. Jarman Kano Alhaji Muhammadu Ɗankawo. Ya fito, ya zo, official ɗin suka zo suka gaishe shi, suka shi ma suka gaisa dai a taƙaice. Da suka gaishe shi sai ce wa wannan wani club kenan? Sai aka ce masa Milo, Fage Milo. Shine sai ce a ƙarƙashin Milon muke, kamfanin Milo ne suke ɗauka abin da suka ɗauki club ɗin. Sai muka ce masa ko Kawai suna ne.
Kawai suna ne.
Ya ce to waye ba mu wannan filin? Sai aka ce masa kawai haka muka zo dai muka gani muka share muka kawo. Ce to filinsa ne, filinsa ne kuma. Amma daga nan kuma sai ce yayi to an akwai in har zai yiwu yana son ya ɗauki wannan ƙungiya ya mai da ita ta kamfaninsa, ƙarƙashin kamfaninsa. Wanda nan take official ɗin suka yadda.
Inda daman babu mai ɗaukan nauyin ku.
Tunda dama babu mai ɗaukan nauyin mu. Nan da nan aka yadda, shirye-shirye Ba magana za mu je mu shawara.
Ba magana za ku je ku yi shawara.
Shirye-shirye kawai suka dama can muna neman yadda za a shirye-shirye suka kankama, aka muka zama a ƙarshen kamfaninsa. Wanda har a lokacin ban iya zan iya tuna aka mana albashi na ₦20.
₦20.
₦20. Duk wata za a ba mu ₦20. Amma ba mu ₦20 ɗin nan, ₦20 ɗin da ita muke wasu abubuwan rayuwa wanda za ka yi mamaki.
A 20 ɗin?
Wallahi.
Kuma a wata ne, ba wai kullum ba?
A wata. A wata, a wata, ba kullum ba. An ba mu ₦20 nan za mu sai safa, za mu sai ɗan gajeren wando na bal, ko ba haka ba, har kuma wasu abubuwa da haka, har ma kai alheri a cikin duk a cikin wannan ₦20 wallahi.
A 20 ɗin?
Dan zan iya tuna akwai wani takalmi ma ana ce masa Baba Oto. Canvas.
Sunan takalmi.
Training canvas, eh. A lokacin ₦5 ne. Idan takalmin mu ya gaji haka mutum zai sa ₦5 ɗin sai siya.
Wai yanzu yadda jiyan nan ta tafi babu yadda za a yi ta dawo.
A jiya ai ta riga ta tafi gaskiya, kuma wani da kuma wani abu daidai daga Allah.
Na lillahi.
Eh, Allah yana iya ikonsa a sami irin wani
A biya ka ₦20 ka sai takalmi har kuma kai alheri a ciki.
Yanzu na zan iya nuna maka wani wata takarda nan. Match winning bonus ne da muka yi wasa tsakaninmu da Breweries. ₦10 10 aka ba kowa.
Gashi nan ka budget.
Match winning bonus namu ne.
Zan iya nuna mai sauraro a shafin sada zumunta ko?
Ƙwarai kuwa.
Wataƙila zai gani.
Sosai.
Gashi nan Kabo Jet. Gashi nan naga kowanne, wannan duk wanda ya karɓi ₦10 ne sai ya sa hannu ma ya karɓa a 10.
A 10. Ƙwarai kuwa. Gashi nan gaba ɗaya mu 16, ₦160.
Na lillahi.
Mu 16 ne. Kaga ya kama 160 kenan. To haka kowa ya karɓa wannan. Wannan aka
Na gani 27 ga watan Nuwamba shekarar 1987.
Da Da bakwai.
bakwai.
Exactly.
Ka karɓi 10 sai ka sa hannu.
Sai ka sa hannu wallahi.
La ilaha illallah.
Sai ka sa hannu wallahi.
Mita 93.1 Arewa Rediyo. Idan yanzu nan ka kamo mu kai tsaye, muna tattauna da Yusuf Barde. Yusuf Barde dan wasa ne da ya fafata a kungiyoyi daban-daban da suka haɗar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fage Blue Tigers. Ya fafata a Fage Milo, ya fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kaba Jet, ya fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Custom, ya fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ɗanta ta United. Daga bisani ya fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Soka Ambassadors. Idan mun je mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, amma kafin nan a shafinmu na sada zumunta akwai saƙonni da dama wanda na ga masu sauraro sun turo a daidai wannan lokaci. Garba AC mai Real Madrid ya ce fatan alkhairi ga babban bako. Kwamar Siraja Abdullahi Bakura ya ce kai tsaye yake tare da mu, Allah ya mai da bako gida lafiya. Akwai Awwal Muhammad Wali ya ce fatan alkhairi daga unguwar Ɗorayi, fatan zai koma gida lafiya. Akwai Milik wanda ya turo da sakonsa na fatan alkhairi. Buhari Ahmad Isa ya ce fatan alkhairi, Allah ya mai da bako gida lafiya kamar yadda ya turo. Haidar ya Ali ya ce fatan alkhairi da fatan bako zai koma gida lafiya. Akwai Salisu Abdullahi ya ce Allah ya mai da bako gida lafiya, kai tsaye daga Fanisau yake tare da mu. Haruna Tasu dan Haruna Salisu Dumawa manaja kenan ya turo da sakonsa ya ce Allah ya mai da bako gida lafiya. Ibrahim Umar Adam ya ce Allah ya mai da babban bako gida lafiya. Usman Usman ya turo da sakonsa ya ce kai tsaye daga Nasarawa State yake tare da mu a daidai wannan lokaci kamar yadda ya turo. Za mu je mu dawo, idan mun dawo za mu dora.
Domin harkar kasuwanci, Arewa Rediyo.
See the way I shine. Feeling like the world is mine. Smell the freshness in the air. Anywhere and everywhere. It'll blow your mind. Oh. La Viva. Viva, Viva, Viva. Viva, Viva, Viva. Viva, Viva, Viva. Aspira. Viva, Viva, Viva. Viva, Viva, Viva. Viva, Viva, Viva. Viva, Viva, Viva.
My pikin dem, eh? Dem sabi surprise person sha. Hi! Adanne dey always buy my favorite Three Crowns milk. And you see this my Chinedu, eh? Na him dey always spoil me with chop money every month. Dem dey even plan as dem wan take carry me go Dubai soon. So I fit see Burj Khalifa and other fine fine places dem.
Oya o, to help your mama win a trip to Dubai, buy Three Crowns milk product wey reach 2,000 naira. Write small tori to tell your mama thank you. Then post am for www.threecrowns.com.ng and she fit be one of the lucky winners to Dubai. Terms and conditions dey sha o. Three Crowns Milk, healthy moms, happy families.
Wa ke son ƙari? Duk mai son ƙari ya ɗaga hannunsa sama.
Kowa na son ƙari, kuma a duk paketin Maggi Star mai dunkule 100, yanzu na tahowa da ƙarin guda biyar. Nemi sabuwar paketin Maggi Star ka samu naka ƙarin a ciki. Maggi, girki mai inganci.
Wai, sannu Aisha, tun da sanyin safiya fa kike fama da wannan kayan.
Ke dai bari yar uwa, har na gaji da tun da ke kayan Ahmad ba sa fita.
Aisha, shin kin gwada Kick Bleach kuwa?
Kick Bleach?
Eh, Kick Bleach. Kina ɗiga Kick Bleach da tun da ke tufafin ki za su fita cikin sauƙi ba tare da wahala da ciwon kai ba. Amma tufafin Aminu masu launi ne fa kin sani. Kar ki damu Aisha, Kick Bleach iri biyu ne, ɗaya na fararen kaya, ɗayan kuma an yi shi ne don tufafi masu kala. Don haka baki da damuwa, kayan ki ba za su koɗe ba, za su yi haske bayan kin wanke su da Kick Bleach.
Kai abin sha'awa.
Bugu da ƙari, za ki yi amfani da Kick Bleach domin yaƙar ƙwayoyin cuta a ɗakunan girki da bayan gida da mafi yawan wurare da ake yawan taɓawa a gidajen ku domin tabbatar da tsaftace ko ina. Ai in gaya miki, babu bleach kamar Kick Bleach.
Daga yanzu, Kick Bleach shine namu, ni da iyalina.
Wannan shine gaskiyar magana.
Ana samun Kick Bleach a ɗaukacin shaguna da ke kusa da ku, kuma suna kunshe cikin mazubi daban-daban daidai da ƙarfin aljihunku. Kick Bleach yana tsaftace dukkanin dauɗa.
Mita 93.1 Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka.
Allah ɗaya gari bamban.
Mita 93.1 Arewa Rediyo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu nan ka kamo mu, muna tattaunawa da Yusuf Barde. Yusuf Barde dan wasa ne da ya fafata a kungiyoyi daban-daban a nan jihar Kano. Kungiyar ƙwallon kafa ta Fage Blue Tigers ya fafata, a Fage Milo ya fafata, a Kabajet ya fafata, a Custom ya yi kaftin, a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ɗanta ta United ya fafata, a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Soka Ambassadors. Kafin mu ci gaba, bara mu ci gaba da karanta saƙonni, musamman ma masu kallon mu a shafinmu na sada zumunta. Na fi A Shehu ya turo da sakonsa, ya ce Allah ya mai da bako gida lafiya. Kai tsaye yake kallon mu daga kwanar ɗan gora kamar yadda ya turo. Abdulmalik Yusuf ya turo da sakonsa na fatan alkhairi, ya ce Allah ya mai da bako gida lafiya. Awwal M Ahmad ya ce fatan alkhairi da babban bako. Khalifa Yalo Kura, fatan alkhairi ga babban bako. Usman Shehu Garba ya turo da sakonsa, ya ce a gaishe ku Arewa Rediyo da ƙoƙari kamar yadda ya turo. Awaisu Ibrahim Mai Tsidau ya turo da sakonsa na fatan alkhairi ga babban bako, ya ce Allah ya mai da shi gida lafiya. Ya ce kai tsaye ke kallon mu daga Santaral da ke karamar hukumar Nasarawa kamar yadda ya turo. Akwai Khalifa Yalo ya turo, Okasha Musa ya turo da sakonsa na fatan alkhairi, ya ce daga Yamai kenan da ke jamhuriyar Nijar kamar yadda ya turo. Akwai Ahmad Coach Dan Madanho ya ce Allah ya mai da bako gida lafiya a lokacin da kuke murza leda. To sai dai gashi nan ya turo da saƙon kuma ban fahimce shi duka ba. Garba ya turo da sakonsa. Akwai Muhammad Umar ya turo da sakonsa na fatan alkhairi. Abba Usman ya turo da sakonsa, ya ce of Arewa Rediyo. Akwai Shehu M Aliyu ya turo da sakonsa, ya ce kai tsaye daga unguwar Fage. Akwai Usaini Gil Kul ya turo da sakonsa na fatan alkhairi. Muhammad Kamal ya turo da sakonsa na fatan alkhairi. Akwai sakonnin da dama, mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna magana yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fage Milo kenan ta rikide ta koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kabajet a taƙaice idan na fahimta. Waɗannan 'yan wasan da suke fafata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fage Milo su ne ga baki ɗayansu suka koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kabajet, ko kuma an ɗan yi tantance wasu ne, wasu sun samu shiga, wasu ba su samu shiga ba? Tunda shi lokacin da ya zo ya gan ku ƙungiyar ya gani ga baki ɗayanta. Na'am.
Sosai. Wato a taƙaice dai gaba ɗaya 'yan wasan Fage Milo su ne suka rikide suka koma.
Dukansu, kuma a take a lokacin aka yi muku albashi?
A take a gurin, a take a lokacin wata yana zagowa aka fara karɓar wannan albashi na ₦20.
Na'am, to a
Zan yi amfani da wannan damar tuna da wasu shugabannin wanda suka ba da gudunmawarsu.
A wace ƙungiyar?
Ita a ƙungiyar kafa ta Fage Milo.
Na'am.
Kwarai da gaske. Akwai marigayi Mura Alwalta, Allah ji kansa, Allah gafarta.
Amin.
Akwai Awal Ba, Alhaji Awal Ba, shi yana nan da ransa. Akwai Alhaji Kabiru Lawal, shi ma yana nan da ransa a yanzu haka. Akwai Muntari Ali Fage, shi ma yana nan da ransa a yanzu. Wannan mutane sun ba da gudunmawa yadda ya kamata.
Wanda ba za ka iya mantawa da su ba.
Da abin da gudunmawar su nema kulob ɗin ya kai inda ya kai.
Na'am. Akwai Adam Lalana Sharifai ya ce fatan alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. Sunusi ya una Sani Tumfafi ya ce daga kasuwar Dawanau yake tare da mu. Akwai Sani Yaro Ahmad ya ce masha Allah. Bashir Sabi Ikazaure ya ce Allah ya mai da bako gida lafiya. Musa Mai Naman Kai Rimin Keɓe ya ce fatan alkhairi. Akwai Reb Buhari Anto ya turo da sakonsa na fatan alkhairi. Abubakar Santar Komau da ke karamar hukumar Buci ya ce Allah ya mai da kai gida lafiya. Ahmad Abdullahi Ayagi ya ce yana yi wa bako barka da zuwa. Akwai Mudan Zabi Dan Ƙasa ya ce da kyau. Akwai Gambo Bigi Saidawa ya ce Allah ya mai da kai gida lafiya. Sani Umar Fage ya ce Allah ya mai da kai gida lafiya. Hamisu Mansur ya ce Allah ya mai da kai gida lafiya. Yunusa Muhammad Yunus Kan ya turo da sakonsa na fatan alkhairi. Adamu Aliyu Lamfar Kiru, Allah ya mai da kai gida lafiya. Abba Lola Mai Kano Filas Badawa ya ce Allah ya ƙara basira. Dahiru Siniya Kara ya turo da sakonsa na fatan alkhairi. Akwai Zaida Alhassan Ciromawa ya ce fatan alkhairi.
A gare ka. Muhammad Ibrahim Oscar ya ce fatan alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. Hamisu Jibrin ya ce kai tsaye daga kasuwar Haji Kam yake tare da mu, kuma Allah ya mai da bako gida lafiya. Bashir Basiya mai Arsenal ya turo da sakonsa. Baban Fati mai gurguru dan fili gama. Murtala Ibrahim Bobani ya ce muna yi wa Sikifa Kwamanda barka da zuwa daga Jami'ar Bayero kenan sabuwa. Akwai Najib Jiba ya turo da sakonsa na fatan alkhairi. Siraja mai nama Rimin Keɓe ya turo da sakonsa na fatan alkhairi, yayin da akwai Balaraba Rabi'u Jibrin wanda aka fi sani da Balakale ya turo da sakonsa na fatan alkhairi. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kabo Kabajet da Kaba Milo, tun da duk abu ɗaya ne, masu sauraro za su so su soje 'yan wasan da ba za su iya gogewa ba, don kamar yadda ka faɗi wasu shugabanni wanda suka ba da gudunmawa a wannan ƙungiya, na tabbata akwai 'yan wasannin da za ka iya ambata sunan su kai tsaye wanda kuka fafata tare.
Ai sosai, ƙwarai ƙwarai kuwa. Yanzu haka ma akwai mutum biyu muna tare da su.
a nan Nan.
Akwai Awali Amani, Awali Littari Boten kenan. Gashi nan muna tare da shi.
Ai kamar na ga shi ma da sunan shi a cikin jerin 'yan uwan da aka kawo.
To alhamdulillah. Akwai Umar Muhammad Dan Mamu. Shi ma
Shi kuma ya riga ya yi ma.
Fage Milo da shi farko da shi. Yawwa, a ila yau akwai Alhaji Obaziko. Shi ma mun fafata da shi. A wajen akwai wani ɗan wasa na ga yanzu ma baya garin nan, ana ce masa Uce. Shi ma. Akwai Alhaji Aminu. Alhaji Aminu. Shi ma muna nan tare da shi.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
To kai tsaye kafin mu dora ga ƙungiya ta gaba, akwai tambayoyi da dama musamman ma da aka turo, za mu yi ƙoƙari mu ga mun karanta su. Akwai Sabo darakta dan jarida ya ce ne maka fatan alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Na gode.
Kai tsaye kamar yadda ya turo da saƙon sa. Akwai Gulfage ya turo da saƙon sa ya ce Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Ƙwace Akule ya ce Allah ya mai da kai gida lafiya, shi ma kamar yadda ya turo. Malam Bello ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa na NTA ya ce Allah ya mai da kai gida lafiya. Akwai wanda ya turo ya ce dan Allah ka tura mun da gashi nan dai. To kamar yadda nake gani, yayin da akwai wanda ya turo da sakonsa shi ma na fatan alkhairi. Coach Ahmad Dan Madon Uban Salo ya turo da sakonsa na fatan alkhairi. Sunusi Dan Kawu daga karamar hukumar Buce ya ce ne maka fatan alkhairi. Yayin da ga sakonnin nan da yawa, Abba Dan Lele ya turo da sakonsa shi ma na fatan alkhairi. Yayin da a daidai wannan lokaci akwai wanda ya ce salam AA Ciko, ina son ka tambayi Barde, a shekarar 1993 suna wasa a Ɗanta ta United, suna wasa a Ɗanta ta United, ana karantawa kuma saƙonni suna shigowa. A wannan wasa ne murgaya Alhaji Musa Okene ya bashi ₦10,000. Yawwa, bacin an tashi daga wasan ne, bacin an tashi daga wasan kamar yadda nake gani, za ka iya tuna wani wasa ne wai wanda murgaye Alhaji Musa Okene ya baka kyautar ₦10,000 lokacin kana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ɗanta ta United?
Na'am, zan iya tunawa. Zan iya tunawa.
Shekaru 30 ake magana da suka wuce.
Ƙwarai kuwa, zan iya tunawa sosai ma.
To.
Wasa ne wannan tsakaninmu da Professional League ne, Division 2. Wasanmu da Makwada.
Makwada.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Akwai wani ɗan wasan su a lokacin ya ma yi wasa a nan Kano. Ya bugawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bank of the North.
Bankin Arewa.
Zan iya tuna sunansa Riski Sale.
Riski Sale.
Ƙwarai kuwa, Wani striker.
Na'am, to me ya faru aka?
Wato abin da ya faru a wani lokacin, wasa ne wanda muka yi shi, wato home match ne.
Wasan gida.
Wasan gida ne muka buga tsakaninmu da su. Sai ya zama wannan wasa da muka buga, gashi muna gida dai, amma sai zama kamar mu ne a away. Sakamakon referee ba ban goyon baya. Duk abin da muka yi nan da zai busa, da mun dan motsa zai ce offside. Wannan wasa da aka fara ba daɗe ana yin sa ba. Ni ne na fara jefa ƙwallon ƙafa, na fara jefa ƙwallo a cikin raga.
A wannan wasan.
A wannan wasan na jefa ƙwallo a cikin raga, referee ya ce it is allowed.
Kai tsaye.
Kai tsaye. Wanda a wani lokacin kowa yana ganin babu wani laifi a game da wannan ƙwallo, ya ce bata ci ba. Haka dole aka haƙura. Muka juya second half, muka juya second half, wasa ya yi nisa ma, ya tafi har wajen minti 86 ana kusa da tashi. Sai kasance cewa sai aka samu ƙwallo tsakanin da ni da Yusuf Mai Boli da wannan wasan midfield ana ce musu Sky Power. Muka yi touches tsakanin, muka tattaɓa ballon, sai kawai ga na yi free da goalkeeper.
Daga kai sai mai tsaron raga.
Na samu a gefe na fita. Wanda shi wannan shine ba mu damar samun nasara kansu. To a wannan wasan Shine na Alhaji Musa bani 10,000. Kuma da sauran mutane ma haka aka ta ba da kuɗaɗe.
Aka dinga samun kyauta.
Aka ta samun kyaututtuka da
To tambaya ta biyu ya ce wai wane ne ya ci ƙungiyar ƙwallon kafa tafiyar ƙwallo ta biyu a shekarar 1986? Wasan dare ne lokacin da aka fafata, kana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kabajet kenan, kamar idan ban yi kuskure ba.
Kwarai da gaske. Shi ma dai wannan wasan Taro Ne dai?
Mun taro Odiye ne ya turo da wannan.
To, shi ma dai wannan wasan ni ne na ci ƙwallon ƙafa ta biyu. Ni ne ci ƙwallo ta biyu, sorry. Saboda in zan iya tuna abin da ya faru a wani lokacin, su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiat sun ɗan ɗara mana, saboda su suna buga National Division, mu kuma muna buga State Division. To sai Challenge Cup ya haɗa tsakanin mu da su. A wannan wasan sai ya zama da cewa lokacin da za mu buga da su, 'yan wasan su abin nan wanda suke kamar a me zan ce, wanda suke kamar key players nasu ba sa nan. Sun yi tafiya, sun tafi ƙasar ko wanda ne ko ina ne dai a cikin ƙasashen nan ne na kudu. Sun tafi buga wannan gasa ta National Sports Festival a lokacin. Ina ganin za su kai kusan mutum biyar ko shida. Dan zan yi tuna akwai Salisu Bagi, akwai Benjamin, akwai Eric Ladan, na'am, akwai Ibrahim Buhari marigayi, Allah ya ji kansa da gafara, shi ma yana cikin su. Akwai wani dan wasa ana cewa Fidelis. Duk na ga wayannan yan wasan ba sa nan a lokacin. To sai mutane suke ganin a wani wasan da muka ga muka draw da su, aka tashi ba ci. To sai ake ganin ko don saboda wannan yan wasa ba sa nan, shi yasa muka samu damar yin draw da wannan da su din. Ana nan sai aka ɗaga wasa da yake a lokacin shi challenge kawai sau biyu ake sa, amma kuka yi draw za a sake ba ku wata rana da za ku sake. To a karo na biyu, sati na gaba kenan da muka zo za mu yi da su. Kafin lokacin sai ya kasance wani yan wasa nasu sun dawo gaba ɗaya. Dawo wannan yan wasa sai ake ganin kamar ai a Kabo sun riga sun abin da cin mu za'i, tunda yan wasan da ba sa nan ga sun dawo.
Sun yi shirin su.
Sun yi shirin su. Da muka zo aka fito, da aka fito wasan dare ne, da aka fito muka zo muka fara bal. Ana fara bal, minti 15 na farko, marigayi Ibrahim Buhari ya buga wani shot da dama shi ya iya dukan wata bal, in bal tana bouncing ko daga nesa nan ya buga za ta ci. Yana buga in dai tana bouncing ya buga, in Allah da zai wahala daga bal ɗin ba ta shiga ba.
In dai tana abun nan.
To lokacin da ya buga bal ɗin cikin abin nan central defenders namu akwai Uba, akwai Mutari, na rasa da ya kowa ne daga, amma sai bal ɗin ta diki ɗaya daga cikin su, sai ta deflecting ga Alhaji Aminu nan goalkeeper ɗin ya yi nan gurin, sai bal ɗin ce nan ta shiga. Shi kenan aka riƙa ganin kamar aka yi ta so, aka yi ta ihu, ana nuna ana ganin kamar ranar da ya Kabo dai sai abin da Allah ya. Shi kenan ana take bal, ba minti 20 tsakani, akwai ɗan wasan mu wanda yake gaskiya nan ɗan wasan ba zan iya manta da shi ba, shi ma ya ba mu gudunmawa sosai, wanda ake kiransa Yusuf Mai Boli. Yusuf Mai Boli wato ɗan wasa ne wanda yake za ka yi mamakin yanayin yadda ke buga wasa. Idan Yusuf ya bar ɗan baya da taku ɗaya ya wuce, shi kenan.
Shikenan.
Shi kenan sai raga. Kuma zai iya ci ma bal ta ko ta wani ɓangare. Ana taka ballon ba minti 20 bai mana wannan cin ba, ya je equalizing. Ya equalizing, wasa ya zama 1-1. Ana nan ana ana wasa, ana nan ana wasa, sai har wasa ya tafi minti na wajen kusan 80 da wani abu.
An kusa tashi.
An kusa tashi. Ana wannan shikenan sai aka samu wani ɗan kuskure tsakanin a bayansu. Za su bage da wani goalkeeper ɗinsu ana ce masa Amadi Cifiko. Aka samu wani ɗan kuskure ne
Da suka yi a tsakaninsu.
Shikenan ni kuma na kusa da gurin. Wanda dama ni gaskiya in dai bal a cikin 18 ne, gaskiya na iya place.
Duk da yake kai dan wasan tsakiya ne.
Saka ta ci wallahi. To shine ina zuwa kan bal ɗin na yi placing kwata ci. Kaga wasa zama 2-1.
2-1.
2-1. Kuma gashi ba lokaci. Hankali ya tashi, aka dinga ihu, stadium nan ta cika cikakwari.
Duk da shirin da suka yi.
Duk da shirin da suka yi. Wanda shine ya ba mu nasarar cin wannan wasa 2-1. Har aka tashi ba su samu nasarar equalizer ba. Wanda sun yi duk dabarun su da za su don su ga cewa sun rama wannan ƙwallo da musu. Amma a haka aka tashi a wannan wasa eh.
2-1. Oh, to na'am. Akwai Sani Muhammad Kawo ya ce tun da yake a wancan lokaci bai samu damar yi maka kyauta ba, wai a wannan lokaci ya yi maka kyautar riga ta yaƙin neman zaɓen Murtala Sule Garo da Gawuna, kamar yadda Sani Muhammad Kawo ya turo da wannan sako. Yau akwai Kabare Matasa Motors daga Fage ya ce Allah ya mai da kai gida lafiya. Akwai saƙonni da dama wanda muka samu kuma, amma saboda babu lokaci, kai tsaye daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fage Milo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kabaje da mu tsallaka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kwastam, ya aka yi aka tsanci kai a wannan ƙungiya ita kuma?
Eh, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kwastam, abin da ya faru bayan Kabo, mun ɗan yi abin da muka yi a Kabo, sai ya zama da cewa kuma sai ko suka yi losing interest haka, wanda suka ajiye club din haka, kamar dai suka sake maka. To bayan su sake mu, mun zo sai zama da cewa ba mu da wani guri kuma. Sai su wannan ƙungiya ta Kwastam a lokacin sai suka nuna sha'awarsu cewa ganin suna so su tafi da mu, ko ba ka ba? Suka zo suka samu officers namu, suka tattauna da su, wanda kuma aka amince, wanda muka amince muka fara training a can training school nasu na bayan Goron Dutse. Mun samu kamar kimanin wajen wata 2 muna training a gurin. Mun samu kamar kimanin wata 2, gaskiya ne, muka fara training a gurin. So muna nan muna training, sai su ma din sai wani dalili ya sa kuma suka ga ba za su iya ba.
Su ma Kwastam
Su ma Custom ɗin, kuma wata 3 da su.
To kuma ƙungiyar ta hukumar Kwastam ɗin ce?
Ko kuma Custom ce.
Na'am.
Don har shirye-shirye sun yi tsara cewa ma za a ba wasu daga cikin ayyuka da ƙungiyar ta kan kama. Wasu za a ba su ayyuka a gurin. To sai Allah ya kwasa kuma sai abin ya zo bai yi karko ba.
Watakila ba ma ka ɗauki lokaci a wannan ƙungiya ta
Ba da lokaci ba, duk wata bai wuce wata 3 ba.
Na'am, to kuma kwatsam sai aka tsinci kai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ɗanta ta United.
Eh, ɗan ta tana ce ƙwarai kwa. To daidai wani lokaci da Kwastam suka kasa, su kuma Ɗan Tata dama su suna division 2 ne na state, mu kuma muna division 1 ne, dan rijistar mu ta division 1. To kuma su suna so su samu wannan dama ta buga wannan rukuni na ɗaya. To shine sai suka zo, dan suna da division 2, sun yi duk bakin yin su su ga cewa sun hau division 1, Allah bai yi ba. To kwatsam sai gamu da muka zo, shikenan suka zo suka tattauna da shugabanninmu cewa ko za mu zo mu haɗe da su a imagine wanda nan take kuma dai shugabanninmu suka yadda. Suka yadda, shine da aka yi agreement tsakaninmu da su cewa mu za mu kawo 'yan wasan mutum 20, su su kawo 10 a haɗa.
Kuma suka yadda?
Kuma suka yadda aka haka.
An kwashe shekara nawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ɗan Tata?
Ɗan Tata United? Ai to akalla gaskiya za ka samu kuma shekara 6.
A ƙungiyar?
Eh, a ƙungiyar.
Daga zuwan ka ne ka samu jagora kaftin ko kuma sai daga baya?
Ni tun daga Kabaje da ma dama kaftin.
Kuma a Ɗan Tatan ma da kaje a haka?
Eh, sosai ma.
To suka yadda su wanda ka tara?
Sosai.
Na'am.
Dama kowannan yarjejeniya a idam. Tunda mun fi su yawa ai. Kuma mun fi su yawa. Mu 20.
Kuma kila Amfanin ma za ku fi su.
Kwarai da gaske. Kwarai kuwa.
To kamar a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ɗan Tata, duk da yake kusan daidai dan wasan ne na Kabajet, mu ƙyale haka mu tafiya akai aka tsinci kai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Soka Ambassadors ita kuma.
Kabajet. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Soka Ambassador, so wannan ƙungiya ba wata ƙungiya ce bace mai rajista haka. Wata ƙungiya ce da aka kafa ta da niyyar ta abun nan ta ƙara zaburar da matasa, ko ba haka ba? Don da wani lokacin zan yi tuna har ƙauyuka muna zuwa wasanni.
Kamar irin dan haɗe-haɗen nan dai da ake.
Haɗe-haɗe ne haka. Ba wanda babu, akwai 'yan wasa da gurare daban-daban. 'Yan wasa da gurare daban-daban.
Na'am. To a fage na ƙwallon kafa, saboda lokaci muna son mu ba mai sauraro dama, menene wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba na farin ciki wanda kai kawai a yau idan ka tana shi kakan ji daɗi?
Eh, akwai abin da ba zan iya manta da shi ba. Ba na manta muna Kabajet, akwai wani wasa da muka yi shi ma dai Challenge Cup ne, 1986 da Reka. Reka su ma suna gaba da mu, ko ba haka ba? Muka yi wannan wasa da azumi kuma a bakin mu, sai muka yi draw. Da muka yi draw kuma Allah da ikonsa, a marigayi Alhaji Adamu Dan Kabo ya je kallon wasan. Ko ba ya je kallon wasan, daga nan ana tashi daga wasan ya ce a wuce da mu gidansa, wanda yake gidansa a nan Gigin GRA, Nasara GRA. Muka je muka sha ruwa, ya zo ya addressing, ya nuna gamsuwarsa da wasan da muka yi, ya tambaye mu nawa ne albashin mu ake biyan mu, muka sai masa ₦20.
A lokacin?
A lokacin. Ya ce daga wannan rana ya mai da shi ₦100.
100?
Insha Allah. Wanda duk ana ta mamaki, ana ta mamaki.
In ka tuna wannan kakan ji daɗi.
Kwarai da gaske.
Daga 20 abu ya koma 100.
Sosai sosai.
Ya koma ₦100.
To na akasin haka fa, na bakin ciki?
Na bakin ciki shine wanda ke nuna akwai lokacin da za mu yi tafiya.
Na ganka da takardu, na ga wani shaidar shige da fice ko ma'ana passport.
Tafiya ce za mu yi, akwai wani wasa da muka yi qualifying. Na ganin ko Ramat Cup ne.
A wace ƙungiya kenan?
Ƙungiyar Kabo.
Kaban.
Ƙwallon kafa ta Kabo. Ƙwarai da gaske. So za mu yi tafiya a lokacin, ina iya tuna 1984.
Bari in nuna mai sauraro, mai kallo kai. Na'am. Na'am.
1984 ne. 1984 ne za mu je Norway. Shirye-shirye sun yi nisa, an gama komai. Don mun fito da jakunkunan mu. Sai kuma Sallama da gida.
An yi sallama da gida.
Eh. Sai kawai sai ga sanarwa ta zo cewa wai wannan wasa wannan tafiya ba ta Eh to, mu wannan dalili ba za mu san ko
To me dalili? Har kawo yanzu?
To dai a tunanin dai an ce a lokacin saboda su gwamnatin su Buhari ta zo da zafi. Ta hana su Buhari.
Gwamnatin Ok, wancan lokacin hawansa na farko. Na'am.
1984.
Ta zo da zafinta.
Sun hana fita. Sun hana fita waje barkatai haka. To shine dalilin.
Na'am. Ce gwamnati ta daɗe tana zuwa da zafi dama.
Sosai sosai.
Na'am. To Allah ya kyauta.
Wannan shine dalili.
Eh, a nahiyar Turai kana goyon bayan wata ƙungiya ne?
Eh to, ba za a rasa ba.
Wacce ce?
Eh to, Real Madrid.
To Real Madrid. Akwai sunaye a gurguje saboda lokaci, Barde aka Sikifa Commander.
Yawa. Na'am. To shi Barde dai a tun daga primary school na samu Ƙwarai kuwa, ko wani classmate ɗina, in ban manta ba, sunansa Garba Yaro.
Ka same shi.
Ana ce masa Bagar Bagar. Shi ne ya samu wannan sunan.
Shi wannan suna.
Kuma a ɓangaren ƙwallon ƙafa ne.
To AKA fa?
To yake ɗin ba ne.
To Sikifa.
Sikifa kuma dama kafti kenan.
Na'am. Commander.
Eh, komanda kamar da komanda yaƙin soja yake ba da umarni a filin ƙwallon, filin yaƙi. To haka ne.
Na'am.
In ya shigo filin ƙwallon ƙafa. To dama haka ne.
Kana da wani yaro ne da ya gaje ka a fage na ƙwallon ƙafa?
Eh, akwai yaro yana da daguna dai.
Yana yi.
Yana yi dai.
Na'am.
Kuma yana ba shi goyon
A matsayinka na ɗan wasan tsakiya ka taɓa samun katin kora?
Allah ba taɓa samu.
Baka taɓa samu ba. Na'am, London Boy, kafin mu buɗe layukan waya na ga jerin 'yan rakiya.
To wadda tambaya guda ɗaya.
To in dai akwai lokacin sai ka yi.
Tunda a gurguje ne na ce matasan yanzu da da, ina ganin za ka iya bambance ci gaban ƙwallon da ta da da ta yanzu. Akwai bambanci? In akwai bambancin, ya bambancin yake? Kuma sannan wacce shawara za ka ba wa su matasan na yanzu?
Na yanzu da suke bugawa.
Kuma me bambancin ƙwallon da da ta yanzu?
Eh to, bambancin ƙwallon da ta yanzu, a gaskiya ƙwallon da akwai kishi na 'yan wasa.
Haka.
Wanda gaskiya zai wahala a ce mun fito, an fito wasa. An fito wasa. Mai sakaci ma har a yi nasara kan. Duk lokacin da ga an rasa nasara, to gaskiya ya zo ta kaddara.
To yanzu ba kishin kenan?
To
Da bambanci dai da yanzu da da.
Da bambanci.
Tunda yanzu kuɗi ne, da kuma babu magana kuɗi.
Kawai kishi ne, ƙwarai kuwa, da mai da hankali.
To yanzu kuma wace shawara za a ba matasan yanzu?
Eh to, Eh to, su zama masu kishin su ma, ko ba haka ba?
Tunda akwai bambance-bambance.
Ya zama na shi ne a gaba.
Shi ne a gaba, kuma su mai da hankali. Kuma ina ba shawara da cewa idan mutum in yana kana suna yin bal ɗin suna karatu, suna da karatu.
A haɗa biyu.
Su haɗa da karatu.
Ko su riƙa tanadi. Tanadi in the sense that idan mutum ya riƙa tanadi yana ajiye yana saving. Saboda bal aba ce da take tafiya da shekaru.
Take da lokaci.
Tana da lokaci. Ko ma baka daina ba za a daina da kai.
To a gurguje London Boy, na ga lokacin namu ya ƙare.
Na'am, to bari mu fara da Tijjani Ado Loliya, sannan akwai Muktari Gambo Odi, akwai Umar Dan Mamu, akwai Awala Amani Boten, akwai Alhaji Aminu Gola, akwai Magaji Madaki Okala, akwai Alhaji Sani Rimbo ne, akwai Sani Filas, akwai Dauda Aminu Dogo, sannan akwai Alhaji Jari Joga, akwai Baba Faruku, akwai Aminu Uwa Bandel, sannan akwai Awali B shugaban talakawa, akwai Alhaji Gali president na Mundubawa, akwai Alhaji Mada Awali Mada kai, akwai Alhaji Rabi Abba, akwai Mai Kano kansila, akwai Malam Iliya, akwai Awali Mai Unguwa, yar kefa suna da yawa, akwai Ali Aliya, sannan akwai Naziru Alhaji dan Alhaji, akwai Inusa Wawol, sannan Walot kenan, sannan akwai Nakali, akwai Gambo Oscar, daga ƙarshe kuma akwai Alhaji Uba Professor.
Na'am. To kai tsaye, saboda babu lokaci, masu kiran wayan ma sai dai mu ba su haƙuri. Kuma a jiya ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United ta fice daga gasar cin kofin nahiyar Afirka mai daraja ta biyu. Mintuna 94 aka ƙara wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United ƙwallo ta uku, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United sun tashi 1-1 ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly Benghazi, yayin da tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United ta kai bantanta. Ita ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta nan gida Najeriya ta yi rashin nasara ne a hannun ƙasar Costa Rica, wasan da aka fafata ƙarfe 3 na dare da ci 2-0. Duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin dandalin magoya bayan ƙwallon ƙafa. A madadin ɗan uwa abokin aiki Ibrahim London Boy da kuma bakon namu Barde kenan, Yusuf Abdullahi Barde, Bashir Sarki Abdulkadir shi ke riƙe da wannan zango. Ciko nake cewa mu kasance da ku gobe, mun bar ku lafiya.
Isar da bayanai akan lokaci ba tare da son zuciya ba shine muradinmu. Shine muradin Arewa Radio.
Ka kai ne dab da malam Sardauna.